Wani irin salo ne shi kuma na larabci. Ya ce almabaniyu, kalma wadda take ginanniya a yanayi ɗaya, wata kalmar rufu'a kawai take yi, daga ita ba ta samun wani canji. Wata kalmar fataha kawai take yi, wata kuma za ka ga ta ƙare da ya ara da alija a samanta. Wal mu'rabu kuma shine kalmar da ko sunan da zai iya yin rufu'a, zai iya yin isra, zai iya yin fataha, kamar sunan Allahu. Ba wanda ba za ka samu ba yayi a cikin Ƙur'ani. To amma sunana ba zai kisra ba, sai dai ya fataha. Ya ce al'amsilatu. A to in ma dai ya dai a bayan izu 61. Al'amsilatu, ya ce ga misalai yadda suke. Ya ce aina manziluka. Sai mu koma babinmu na farko yadda za mu gane wannan karatun. Sai ya ce a suratu jamilatu ko? A suratu rufu'aye, jamilatu rufu'aye ko? Sai aina ya yi rufu'a a nan gurin? Me zai hana shi ya rufu'a? Duk inda ka ga aina ba ta an baki ba, muna magana ta alif da tashi a cikin ƙur'ani, ba za ka ga ta kisra ko ta rufu'a ba. Kuma ta zo a muhallin da ya kamata ta rufu'a, mubtada. Da na ce alkitabu rakisun, littafin nan mai arha ne, alkitabu kaga mubtada ne. To nan ma sai aka aje aina a wajen alkitabu, kuma can ya rufu'a, nan ta ƙi rufu'a. Wannan ita ake kira mabaniya. Kalmar da a yaren larabci kawai wasali ɗaya take karɓa, ko ta shigo gurin da ya kamata ta yi kisra, tana nan ba mai juyin mulkinta, ko ta zo gurin da ya kamata ta yi rufu'a, ba mai juyin mulkin, ko ta zo gurin da ya kamata ta yi ɗauri, tana nan dai a aina. Da na ce aina manzilu, kaga shi da yake ba mabani ba ne, manzilu ya yi rufu'a. Ina ne manziluka, gidan naka yake, masaukin naka yake. To a ƙa'ida da ba aina ta zo nan gurin ba, rufu'a za ta yi. Kuma zai mana misali ma a gaba. Tsallaka gaba. Alƙudunu, kaga ya yi rufu'a. To,
Mu'raba ce.
Saboda kalmar mu'uraba ce. Tana shaida maka wannan kalmar duk inda ka canza ta, in ta je gurin kisra za ta iya ɗaukar kisra. Ita ce ba za ta ɗauka ba.
Wannan duk za ta ɗau wasali.
Kaga a farko alƙudin ta zo ko? Kuma ta yi rufu'a. To da ka kalli wannan in kana karatun larabci tana shaida maka, to wannan rufu'a da ta yi tana shaida maka za ta iya yin kisra, za ta iya yin fataha.
Ƙwarai.
Idan na ce janal fallahul ƙudina, nazartu ilal ƙudini, to wannan rufu'a kawai tana bani garanti za a yi wannan wasila guda uku. Sai na ce alƙudunu, ita audugar ita ce imadu sarwatin, ginshiƙin kadara fi Misira, saboda alƙudun ta zo mubtada za ta yi rufu'a a Misira. Sai na ce aina ta zahabu, ina za ka ne? Aina ta dawo a mubtada. Sai na ce janal fallahul ƙuduna, ka ga shi nan a nan gurin ko? Ya zo a fataha.
Ƙwarai.
Ila aina tasiru, ila idan ta zo me take? Ka taba ganin ilallaha? Ilar rasula? Ba za ka gani ba. To ya ya ce nan ila aina bai ce ila aini ba? Me yasa? To saboda ka duk harafin da ke juyin mulki ya maida na gabansa kisra ko rufa, in mabani ya zo haka zai bari. Domin ila ya kamata ya kisra, to a yaren larabcin wannan ainin duk inda zaka juya ta a larabci a haka zaka baita. Ila aina tasiru, ina kake tafiya ne? Sai ya ce tusna'ul malabisu, ana yin riguna ne minal qudni, da auduga. Kaga tun daga rufu'a farko ta mubtada da ma ta ma shaida maka ba sai ka yawo ba. Za ta yi rufu'a, za ta yi fataha, za ta yi kisra. Saɓanin aina.
Ba a fassara janal fallahul quduna ba.
Janal fallahul quduna. Sai na ce a manomin ya rore ya cinye audigar. Tunda audigar aka cinye mafa'ulun bihi. Alqudunu marfu'un mubtada. Alquduni min alquduni jarun wa majrurun wasali ƙasa. Sai ya ce zabahal jazzaru, zabaha duk inda yake a mubtada ya zo nan amma ba zai yi rufu'a ba. Zabahal jazzaru shatan, ai mahaucin ya yanka akuya, mahaucin ya yanka akuya. Aljazaru fa'il, zabaha fa ya zo a mubtada ba zai yi rufu'a ba. Sai na ce zabulatil wardatu, furen ya yi yaushi. Zabulatil wardatu, furen ya yi yaushi. Kaga a ƙa'ida Tunda wannan zabulati ya kamata a ce mana rufu'a, ba zai yi ba. Aljazzaru kaga ya rufu'a a nan gurin, ya zo mubtada, yana shaida maka kalmar jazzaru tana rufu'a tana kisra. Misali, kaga Qur'ani ya to yana magana, yana magana, sai ya ci birki ya ce Allahu latifum bi ibadihi. To wannan Allahun da ya dora maka rufu'an nan tana shaida maka mubtada ne marfu'un, sunan Allah zaka tsince shi wani gurin yayi kisra, kuma zaka tsince shi yayi fata, inna Allaha ko minallahi. To wannan shine idan an karanta kana ganin usulubin karatu ka san ina aka dosa. Aljazaru zabaha, ai mahaucin ya yanka. Kaga zaba ta zuwa mafa'ulin biyu, me ta canza? Zabahan dai da zuwa mubtada ba ta canza ba. Ya yanka akuyar. Hal zabaha aljazaru shatan, anya mahaucin ya yanka akuyar? Kaga dai zabaha bai canzawa, Yana nan yadda yake.
Tana nan dai.
Nazartu, sai na ce shamimtul wardata. Na farko zabulatil wardatu marfu mai rufa. Shamimtul wardata, na sunsuna furan, yayi fata. Nazartu ilal wardati, na kalli furan, duk ya kisra. Tun daga rufu'ar farko zai shaida maka shi fa yana karɓa.
Kowanne.
Sai ce min ayyi makanin ji'ita, kai daga wani guri ka zo ne. Min ayyi makanin ji'ita, kai daga wani wuri ka zo ne. Min ɗin nan ta zo a mubtada. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a. Da ya ce min ɗin nan, ƙa'ida da min ɗin nan tana karɓar, baka taɓa ganin wata min a Ƙur'ani wadda ba ɗauri tai ba, ko ka ga ta yi kisra, mini ko minu ko mina. In ka ga minan lazina, akwai ta ko? Akwai minan lazina.
Min alladhina farraqu dinahum.
To min a ƙa'ida da mabaniya da ba mabaniya ba ce ba za ta yi ba. To ai ba ta karɓi wasu la guda uku ba ko biyu, ba ta karɓi uku ba ai. Minan lazina farraqu dinahum, mina ba ta karɓa ba. To min indillahi ɗauri, min ɗin ɗauri ne. To saura kisra inda ta yi.
Ai babu.
To yusmirul bustanu, lambun yana yin kayan marmari. Al bustanu, sai ya dawo nan sai ya ce ji'itu, na zo ne. Kar a ce maka duk mubtada rufu'a zai yi, tunda ina magana da kaina a ta'ul mutakallim kenan. Na zo ne min manzili, daga gidana. Sai ya ce lan yusmira, kaga can yusmiru, lan yusmira, lan yusmira albustanu, ai lambun baya yin kayan marmari, ba bai yi ba, baya yi, har abada baya yi. Akattu min abi nuqudan, na karɓi wasu kuɗi a wajen babana. To a ƙa'ida abinda zai zama akattu ɗin nan, kaga fi'ili ne, fi'ili ma bi dai, ba a akuzu ba ne, akattu ne. To ashe fi'ili ma bi in ya zo, ji'itu ma fi'ili ma bi ne, shi baya samun canji. Fi'ilin ma nan ina magana da kaina ne ko ina magana da kai ne, idan na ce akasta, kai ka karɓa, akattu ni na karɓa, in ya zo a mubtada haka zaka bar shi, ba wata barinta da zaka yi. Albustanu lam yusmir, lambun fa bai yi kayan marmari ba. Kaga mun samu ya yusmiru, lan yusmira, lam yusmir, shi yana karɓar wasila. Sai ce in ba gane ba, Albasu bincike. Idza ta'ammaltal kalimat, in kai la'akari da kalmomin aina, kaga ya ɗauko ta, wa zabaha wa min fi amsalatil qism al-awwal, a misalai kashi na farko, wajatta akira kulli kalimatin, zaka samu ƙarshen kowace kalma mina daga ciki sabitan, tabbatacce, ala halin, a wani yanayi, wahidatin guda ɗaya, la ya tagayyaru, baya canzawa, mahama, ko ta yaya, tagayyara makanul kalima, bagiran kalma ya canza, minal jumla, na jumla, ko ya zo a gurin da ya kamata ya rufuwa, ko ya zo a wurin da ya kamata ya kisra, ko ya zo a gurin da ya kamata ya fata, ba zai canza ba. Fa akir kullum minal kalimataini, ƙarshen kowanne daga cikin kalmomin nan biyu na aina da zabaha, mulazimun lil fatahi, ya nace wa fataha ne kawai, duk inda yake fataha yake.
Fil amsalati sabiqa, misalan da suka gabata. Naci kenan lazimi. Ya ga can yana lazimi kawai kawai, ba saji aka yi mana dan ba yaran mu ba ne kawai.
Safe da yamma.
Ga can yana naci, to nacin ne.
Gaskiya.
Wa fi gairiha, ko ma a wani wannan misalin, wa akiru min, ƙarshen min mulazimin lissukuni, shi kuma ya nace wa ɗauri duk inda yake. Fil amsalati sabiqa, misalan da suka gabata, wa fi gairiha, ko ba ma a wannan misalin ba, duk inda ka gan shi a larabci kazalika haka lamarin yake. Wa min kalimati, daga cikin kalmomi allati tasbutu awakiruha, wanda ƙarshen sa yake tabbata ala halin wahidatin ainihi ɗaya, akwai jami'ul huruf, dukkanin harfa na larabci. Guda nawa ne harfan larabci? Kadai a ji kunya duk taron nan. Malam Musa, kai guda nawa ne harfan larabci? Ban yadda ba, ban yadda ba, ba ka ce cika cici muke ba, wanda ya karanta muke tambaya. To amma ko ya karanta gaibu.
Malam, 18 ne.
Na'am. To ƙara ɗaya dai ka zama 19, malam.
Guda 26.
Ƙara ɗaya.
Malam, ba 26 ba ne?
Amma za a ji kunya har amma sai kai ne na ƙarshe daga kai mu rufe. Harka ta rushe. Harfan larabci guda bai kamata ma faɗi wannan harfan ba gaskiya, sai an yi jaraba zuwa a yi sati ɗaya. Guda 28 ne. Akwai huruful kamariya 14, huruful shamsiya 14.
Malam, da nawa kace?
18. Ni na ganin kamar 18.
Na ce ka ƙara ɗaya, ai kai malam da ka ƙara.
Goma sai na sun gaba.
Ka ki ƙara ɗaya, 19 kenan ko?
28.
Su ne ai huruful hijaiya ɗin nan ko?
Ai 18, 28 ne.
To, ai nake ganin kamar 18 wallahi.
Goma ka manta.
Goma sai na cinye.
Ai yanzu ka lissafa su gobe daga kaulasan, minjaye, ɗamar, nunguda, kaza kaza, sai ka ga 18 ɗin ƙila.
Ai na gamsu wala 20.
Su guda 28 ne malam.
Haka ne.
Ina zaton haka ne.
Haka ne.
A ba lokaci.
28 ne malam. Haka suke malam.
Eh, haka suke ko?
28 ba?
To mala ya gaskata ni.
Ai
Ya ƙara 10 akan hukuncinsa. To wannan harfa guda 28 na larabci haka suke. Kowane ɗayansu ba ka ganin kaulasan a ce kala biyu ne. Ko akwai?
A'a.
Munjaye kala biyu ne. Ko hasaɓe kala biyu ne. Duk inda yake dai haka yake. Wannan shine ya ce su ma mabaniyun ne. Kar a ce ma to huruful arabiyya mu'rab ne ko mabaniyin, da ka ce mu'rab to shikenan harka ta rushe.
Malam, na boko ma ba sa canza.
To su ma haka suke wannan na larabci. Yawwa, to labarin kenan, shine amfanin karanta. Su ma mabaniyin ne. Yace jami'ul huruf wa kadhalika al af'al madiyya, kamar yadda na faɗa ɗazu. Haka ayyuka na fi'ili madi, in zan ce na yi kamar yadda na ɗan misali ɗazu. Wa af'alul amri, ko fi'ili na umarni za a ce kayi, ba su canzawa daga ɗauri. In za a ce kayi ko ku yi, duk za ka ga ɗauri. Aqimu, atu, udkhulu, menene duka za ka ga ɗauri ake, kuna da yawa kenan. Wa fa'al amri min gairi istisna, ya ce kai bari mu gaya ma min gairi istisna'in, ba tare da wata togaciya ba, kawai kar ma wani ya zo ya ce maka akwai inda ba haka ba. Wai za ta ammatar kalimati, ka lura in kai la'akari da kalmomin alqudun wal wardatu wa yusmiru fi amsilatil qism sani, a misalai kashi na biyu, wajatta zaka samu akira kulli kalimatin, ƙarshen kowace kalma min daga ciki ya tagayyaru, yakan canza min halin daga wani yanayi na rufu'a ila halin zuwa wani yanayi ya fata ko kisra, bi tagayyiri makaniha, ta hanyar canzawar bagiran da ta zo min aljumla a jumla. In ta zo a bagiran da ya kamata ta kisra za ta yi, ko ta fataha za ta yi, ko ta yi rufu'a za ta yi. Yace fa kalimata alqudni, kalmomi biyu na alqudun walwarda kenan, kad tagayyara akir kullum minhuma, ƙarshen kowanne daga ciki yakan canza fil amsalati sabiqa, misalan da suka gabata, minar raf'i, zaka ga daga rufu'a, ila nasabi zuwa fataha, summa ila jarri, sannan zuwa wasali ƙasa. Wa kalimatu yusmiru tagayyara akiruha, ƙarshen ta shi ma an ka lura ya canza fa fil amsalati mutaqaddima, a misalan da aka gabata aidan kuma, minar raf'i, daga rufu'a dai, ila nasabi zuwa fatahar, summa ila jazm, sannan zuwa ɗauri.
Alƙa'idatu sabi'a wal 20, ƙa'ida ta 27, alkalimatu, kalmomi na larabci, tanqasimu qismaini, sukan rabu kaso biyu. Ma yazbutu akiruhu ala halin wahidatin, akwai wanda ƙarshen sa yake tabbata a yanayi ɗaya kawai, in ya karɓi fata iyakacin ta kenan, ko ya karɓi rufa iyakacin ta kenan, fi jami'i tarakib, a jerin duk, a jam'in, a taron tarakib, jerin duk bayanin da za a yi. Wai sama mabaniyan, shi ake kira mabaniyun. Idan aka ce wannan sunan mabaniyun ne ko mu'rab, da an ce Muhammadu, shin mabaniyun ne ko mu'rab? Wani iri ne?
Mabaniyin ne.
Mu'rab.
To wani ya ce mabaniyun, wa ne gaskiya?
Mun jaye kala nawa ne?
A sunan Muhammadu mabaniyun ne ko mu'rab?
Oh, a sunan?
Eh, sunan.
A mu'rab ne.
Kai fa ka
Na yadda malam.
Ma kana Muhammadu ala Muhammadin. Da ka yanzu zaka ji a kiran sallah, da zaran ka ji ladan ya ce, da zaran ka ji ladan ya ce ashhadu anna Muhammadur rasulullah, harka ta rushe. Bai taba zuwa makaranta ba da bai taba zuwa. Ashhadu anna Muhammadur, ina kwashara ta ɓaci.
Sai dai Muhammadu.
To gara mai rufu a tsaye da kai.
Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan, haka ya kamata ya faɗa in ya karanta. Amma kana faɗin Muhammadun, ba annabi Muhammadu kake magana ba kuma.
Ai,
Haɗe mu da kanka ne sai a hankali. Yace wai samama baniyan wa ma ya tagayyaru akiruhu, abin da ƙarshen sa yake canzawa ya rufu'a da kisra da fata, wai sama mu'uraban, yake kira mu'urab. Alqaidatu samina wa 20, ƙa'ida ta 28, alhurufu, duk inda haruffa suke adadin su 28, kullaha, gaba ɗayan su mabaniya ne, babu wani mai kala biyu. Wa kazalika jami'u af'alil madiya, haka taron aiki na fi'ili madi, wa jami'u af'alil amri, da taron aiki na fi'ili amri.
Wato malam, shi kuma na boko sai zama guda 26. Wannan da takwas.
Na.